Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To wannan sirri shi kuma game da mallakar miji ne, ko mallakar saurayi, ko mallakar budurwa na dindindin har abada. Amma wadda ya san ba auren budurwa zai yi ba, to don girman Allah kar ya gwada wannan sirri. Wadda ta san ba auren saurayi za ta yi ba, kar ta gwada ko kar a gwada mata. Wadda ta san mijinta bai da kuɗin bata, don girman Allah kar a gwada mata, kar ma ta yi, kar ta koma, kar ta soma ta yi shi. Haka dan Allah wannan sirri aminci ne, amana ne gare ku. Don girman Allah a kiyaye wannan amana. Wannan baƙar mallaka ce irin wadda ba ma za ta taɓa, ba ma mallaka mai misaltuwa ba, kuma haɗa soyayya ne na bala'i na mutuwa, wadda babu wani abu da zai raba masoyan in ba mutuwa ba. Don girman Allah 'yan uwa a riƙe wannan sirri, baƙar mallaka ce ta inna ƙaruna. Wato da farko gashi nan ana samun siga kamar yadda kuka gan shi, irin siga mai iyali. Za ka ɗauka ɓarayi na farko, za ka sa sunan rubutun farko, za ka sa sunan wanda yake so ya mallaka. Rubutu a can ɗaya bayan za ka sa sunan wanda ake so a mallaka. Bayan ka gama, to sai ka samo turare na kamfani da Bahurul Mar'a. In ka gama turaren kamfani za ka shafa akan sunan wanda yake so ya mallaka. To in ka gama sai ka ɗan zuba su a baƙin ƙyalle, sai ka sa Bahurul Mar'a ɗin nan ka turara wannan siga da shi. To daga nan insha Allahu sai ka samo wannan wuri, sai ka haɗa su a ciki, sai ka ƙara turarawa. To bayan ka turara insha Allahu sai ka tsoma su a ruwa, sai ka cire wurin, sai ka je ka samu wannan sigan, sai da ruwan sai ka zuba shi akan gidan tururuwa. Idan ka zuba shi akan gidan tururuwa, to daga nan insha Allahu sai ka cire wurin. Idan ka cire, to shi kenan sai ka ce Allah ga amanar soyayya nan tsakanin wance da wane, Allah ka ƙulla mana, Allah kada ka raba su har ila yawmil qiyama, in dai ba wani ne zai cutar da wani ba. Allah ka sa ƙauna da soyayya da farin jini a tsakaninsu, Allah ka sa soyayyar su ba rigima ba kaza. Ka faɗi niyoyin da kake buƙata, to sai ka watsa wannan ruwan a gurin. Billahi lazi wannan baƙar mallaka ce ta karɓar kuɗi. Idan tana da buƙatar karɓar kuɗi ko wani abu, sai ka sa mata a ɗaya gefen. In gida ne ko kai kake so ka karɓa ko ita take so ta karɓa, sai ta sa. In mota ne ma ta sa. In kuma wadda take kusa da kai ne, ka bata wannan ruwan sigan, ka cire wurin, sai ka bata ta yi wanka da shi. To in Allah da duk abin da take buƙata, haka in buɗi ne na kasuwa ko buɗi ne na duniya, to shi ma ka bada wannan. Haka in kasuwa ce ma ta yi tsanani, amma dai a kula da Allah, baƙar mallaka ne. Idan neman ƙarin bayani za a yi kira a 08130010609 ko a kira a 08034312138.